Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
A jiya Litinin shugaban Amurka Joe Biden ya gana da Majalisar Tsaron Ƙasa. Kana ya yi magana da Sarkin Jordan game da kwantar da jijiyoyin wuya a Gabas ta Tsakiya bayan kisan wasu manyan mutane biyu a makon da ya gabata. An jikata akalla ma'aikatan sojan Amurka guda biyar a wani hari da aka kai a wata tungar soja a Iraki a jiya Litinin, a cewar wasu jama'an Amurka da suka faɗa wa Reuters, yayin da Gabas ta Tsakiya ke fargaban fuskantar hare-hare daga Iran ko ƙawayenta biyo bayan kashe manyan mambobin ƙungiyoyin 'yan bindigar Hamas da Hezbollah a makon da ya gabata. Wata zabtarewar ƙasa da ta afku sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankin Wolaita da ke kudancin ƙasar Habasha ya kashe akalla mutane 13, kuma ana sa ran adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru, in ji wani jami'in yankin a jiya Litinin.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa bayan gudanar da wani taron gaggawa na Majalisar Tsaron Najeriya, rundunar sojan ƙasar ta ce za ta shigo domin yadda zanga-zanga a ƙasar ke sauya salo.
Mun duba mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa a ko'ina suna yawo da shi. Duk wanda aka kama shi yana wannan, ya kuka da kanshi. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi ya yi wani abu karɓar mulki.
A ɗaya ɓangaren kuma, masana a Najeriya na yin gargaɗin kan yin taka tsantsan dangane da lamarin riƙe tutocin wasu ƙasashe a zanga-zangar, musamman a irin halin da ƙasar ke ciki.
Ina ga za a yi garaje in aka saurin fassara shi da cin amanar ƙasa. Ba lallai yaran nan sun ma san me cin amanar ƙasa ba. A bincika, ba yaran da suke ɗaga tutar za a bu ba. Su waye suke ɗinka musu tutar? Me suke son su cimmawa?
Haka kuma muna nan ɗauke da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sakkwato zai gabatar. Amma kafin nan, bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. A jiya Litinin shugaban Amurka Joe Biden ya gana da Majalisar Tsaron Ƙasa. Kana ya yi magana da Sarkin Jordan game da kwantar da jijiyoyin wuya a Gabas da Tsakiya bayan kisan wasu manyan mutane biyu a makon da ya gabata. Ko da yake Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kashedi cewa Isra'ila za ta bai da martani mai gauni idan Iran ko wata ƙawarta a yankin ta kai mata hari. Fadar White House ta faɗa a ƙarshen mako cewa ta himmantu wurin ganin an sako mutane da ake garkuwa da su da kuma tabbatar da shirin tsagaita wuta da aka gaza cimma. Amma ta jaddada cewa Washington ta kimtsa domin mayar da martani da kuma ƙara tallafin soja a yankin. Har yau muna sa ran yarjejeniyar tsagaita wuta ita ce za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, in ji John Kirby, kakakin fadar White House akan tsaron ƙasa. Ya ce wani mataki da kuma muke ɗauka tun ranar 7 ga watan Oktoba shine ba kawai muna tabbatar da Isra'ila ta samu abin da za ta kare kanta kaɗai ba, muna kuma ƙoƙarin ganin wannan yaƙin bai ta'azzara ba. Masu sharhi dai sun ce wannan lokaci ne mai tsananin tashin hankali. A halin da ake ci kuma, an jikata akalla ma'aikatan sojan Amurka guda biyar a wani hari da aka kai a wata tungar soja a Iraki a jiya Litinin, a cewar wasu jama'an Amurka da suka faɗa wa Reuters, yayin da Gabas ta Tsakiya ke fargaban fuskantar hare-hare daga Iran ko ƙawayenta biyo bayan kashe manyan mambobin ƙungiyoyin 'yan bindigar Hamas da Hezbollah a makon da ya gabata. An harba rokokin Katyusha guda biyu a tungar sojin sama ta Al-Assad a yammacin Iraki, a cewar wasu majiyoyi biyu na tsaron Iraki. Wata majiyar tsaron Irakin ta ce rokokin sun fada a cikin tungar sojan, sai dai ba iya gano ko harin na da alaka da barazana da Iran ta yi na ɗaukar fansa a kan kashe-kashen ba. A ranar Laraba, Iran ta ce Amurka ce ke da alhakin kisan shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniya a birnin Tehran saboda taimakon da take baiwa Isra'ila. Wasu jama'an Amurka da suka nemi a sakaye sunayensu sun faɗa wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa ɗaya daga cikin Amurka wanda lamarin ya ritsa da su ya samu mummunan rauni. An ba da adadin waɗanda suka jikata ne bisa rahotannin farko wanda ka iya sauyawa, a cewar su. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata zabtarewar ƙasa da ta afku sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankin Wolaita da ke kudancin ƙasar Habasha ya kashe akalla mutane 13, kuma ana sa ran adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru, in ji wani jami'in yankin a jiya Litinin. Babban jami'in yankin Wolaita Samuel Fola Ya ce an kwashe sama da mutane 300 daga wurin zuwa gundumar Kindo Didaye, kuma har yanzu akwai mutane da ba a gano kuma ba a yi lissafinsu ba. Fola ya ce akwai ƙananan yara a cikin waɗanda suka mutu. Ana na ana gudanar da gagarumin aikin ceto a Wulaita, a cewar gwamnatin yankin. Sai dai da alamar mace-mace daga zabtarewar ƙasar ta jiya Litinin bai kai adadin waɗanda suka mutu a wata zabtarewar ƙasa da ta faru a watan da ya gabata a kudancin Habasha da yawansu ya kai mutane 200.
To nan ba da jimawa ba Baba zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya. Amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. A yayin da ake samun rahotannin rikidewar zanga-zangar nuna ƙin jinin matsin rayuwa zuwa tashin hankali a wasu sassan Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci wani taron majalisar tsaro na gaggawa tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Taron ya tattauna yadda al'amura ke sauyawa a zanga-zangar da kuma yadda za a tunkare su, ciki har da sha'anin riƙe tutocin wasu ƙasashe da masu zanga-zangar ke yi da kiraye-kirayen juyin mulkin soji, kamar yadda babban hafsan sojin ƙasar ya yi wa wakilinmu Umar Faruk Musa bayani a cikin wannan rahoto.
Ga duka alamu dai, kowane lokaci daga yanzu hafsoshin tsaro, musamman sojojin ƙasa da na sama da na ruwa a Najeriya, za su shiga wannan gwagwarmaya da ake yi na kwantar da wannan tarzomar da ta bazu a cikin Najeriya, har ta kai waɗansu gwamnatoci na jihohi sun fara sa dokar ta ɓaci domin hana kone-kone. Bayanin Christopher Musa, wanda shine jagoran sojoji da askaran soja na Najeriya, ya zo a daidai lokacin da an ka kammala taro tsakanin su da shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane matakan da za a ɗauka wurin tabbatar da cewa wannan tarzomar bata ci gaba da bazuwa ba a cikin Najeriya, wadda ya kawo hasarar rayuka a yankuna daban-daban na ƙasar. Ga dai ƙarin bayani da Christopher Musa wanda ya ba da haske cewa lalle soji za su shiga wannan gwagwarmayar da ake yi na murƙushe tawayen da waɗansu 'yan ƙasa suka rikide suna yi da sunan zanga-zanga ta lumana.
Ka san kwanaki mun zo mun magana da shugaban ƙasa, muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa a ƙasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga, abin da muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai miyagun mutane da za su ɗauki lokacin wannan lokacin su kawo ɓace-ɓace a cikin ƙasa. Mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban ƙasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu mun duba mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa a ko'ina, suna yawo da shi. Wannan abun ba abun da muke so ba ne, kuma ba abun da muka ƙara ba ne. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so ba ne. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi ya yi wani abu karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke, ka mu dukkan mu fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare. Yayin da yan sanda, tun da aka fara wannan abu yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo, don mun ga yadda ƙone-konen ya tashi. Yanzu ka ga yadda abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban, ba abin da ya kamata a yi ba ne a wannan ƙasan. Ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani ƙone ƙone. In fa akwai mutanen da yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka ja ka ƙone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba. Muna roƙon jama'a su bari, kada su yarda wani ya tura su, don mun san cewa ko waɗanda 'yan ta'adda da ke ciki da ke tura su, suke ba su kuɗi, suke iza su cewa su je su wannan abu. In an kama su za su kuka da kansu. Ke aiki kasan muna aiki tsakaninmu da Allah, ba za mu yi ba. Duk wanda za ka ga mun kama yana da laifi.
Hafsan hafsoshin sojin Najeriya kenan, Christopher Musa, da yake tsokaci da manema labaru a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke Abuja. Malam Mamun Sale mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, na tuntuɓe shi domin in ji irin martanin da zai maida akan masu kiraye-kiraye na ayi mulki a cikin ƙasar.
Dama gaskiya duk mutumin da ya ce yana son a hamɓarar da gwamnatin farar hula bai so ƙasa da arziki ba, saboda duk lalacewar gwamnatin farar hula ta ta mulkin soja, saboda mulkin soja mulki ne da kowa ya san kama karya ne, babu doka, babu biyayya, babu kiyaye haƙoƙin bani adam. Don haka ina gani mulkin farar hula duk yanda ya kai da taɓarɓarewa da kuma rashin kula da al'umma ya faci a yi mulkin soja.
Malam Mamun Sale kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, a tattauna da ne da shi a Abuja. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa. To kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Baba ya dawo da karashin labaran duniya.
A A jiya Litinin da aka kira rana mai ban tsoro da ta fara da faduwar kasuwannin hannayen jari na ƙasashen waje, lamarin da ya tunasar da mummunan kalubalen tattalin arziki da duniya ta fuskanta a shekarar 1987 da kuma ya afkawa cibiyar hada-hadar kasuwanci ta Wall Street tare da asara mai yawa, yayin da fargaba ke karuwa game da koma bayan tattalin arzikin Amurka. Kasuwar S&P ta yi kasa da kashi 3 cikin 100, faɗuwa mafi muni a cikin kusan shekaru 2. Ita ma kasuwar masana'antu ta Dow Jones ta ɗanyi ƙasa da kashi 2.6 cikin 100, yayin da Nasdaq ita ma ta yi baya da kashi 3.4 cikin 100, kamar yadda Apple da Nvidia da sauran manyan kamfanonin fasaha wanda suka kasance taurarin kasuwar hannayen jari suka ci gaba da fuskantar naƙasu. Faduwar kasuwannin ita ce na baya-bayan nan a cinikin duniya da aka fara a makon da ya gabata. Kasuwar Nikkei ta Japan ta taimaka wa kuɗin ƙasar a farawan jiya Litinin ta hanyar faɗuwa da kashi 12.4 cikin 100 da ke zama mafi muni da ta fuskanta a cikin wuni tun bayan babbar matsalar tattalin arziki da ake kira da bakan Litini a shekarar 1987. A ƙarshe, a ɓangaren wasannin Olympics kuwa, Jean Philippe Mateta ya zira kwallaye biyu a wasan da Faransa ta tsallaka zuwa wasan ƙarshe na gasar ƙwallon ƙafa ta maza a gasar Olympics ta Paris bayan da ta doke Masar da ci 3-1 bayan ƙarin lokaci a jiya Litinin. Faransa za ta fafata da Spain a wasan ƙarshe a ranar Juma'a a Parc des Princes. Wasan da zai tabbatar da ƙasar Turai ta farko da za ta samu lambar zinari bayan shekaru 32. Faransa mai masaukin baki ta yunkuro a wasan da aka yi a Stade de Lyon ta doke ƙungiyar 'yan wasan Masar wadda ta fara kai naushin farko da ƙwallo da Mahmud Sabar ya zira a daidai minti 62 da wasa. Sau uku Faransa tana shan ƙarfin raga kafin daga bisani Mateta ya zira ta a cikin ragan a daidai minti 83, kana wasa ya shiga ƙarin lokaci. Kwallonsa ta biyu ta zo ne a daidai minti 99 bayan da alkali ya yi waje da ɗan wasan Masar Umar Fayed wanda ya samu katin gargaɗi sau biyu. Yayin da wasan ya kai mintuna 108 ne kuma ɗan wasan Faransa Michael Olise ya zura ƙwallo ta uku da ya baiwa Faransa galaba zuwa wasa na ƙarshe.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Kamar yadda kuka ji a rahotonmu na farko, rundunar sojin Najeriya ta ce za ta sa kafar wando ɗaya da duk wasu masu zanga-zangar da aka kama riƙe da tutocin wasu ƙasashen waje, wanda a cewarta wani nau'i ne na cin amanar ƙasa. To sai dai kuma masana da manazarta na bayyana ra'ayin cewa tilas fa a yi taka tsantsan kan wannan lamari, musamman ganin irin halin da ƙasar take ciki. Daga Abuja ga rahoton Nasiru Adamu El Hikaya.
We will not accept anybody flying any foreign flag in Nigeria. That is treasonable offense.
Duk da Janar Musa bayan ganawar hafsoshin tsaro da shugaba Tinubu bai bayyana waɗanda gwamnati ke zargi da ɗaukar nauyin ɗinka tutocin ba, ya nuna soja ka iya shiga lamarin baya ga matakan 'yan sanda. Ganin matasa a Kano, Kaduna da wasu sassa ɗauke da tutar Rasha ya kawo neman bahasi, inda aka ji suna gayyatar soja su karɓe ragamar mulki. Masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya bayyana nazarin dalilan ɗaga tutar.
In aka ɗauke shi sama-sama, fushi ne kawai 'yan zanga-zanga suka yi, kamar yadda 'yan EndSARS suka dinga ɗaga tutar America, IPOB da suke ɗaga tutar Isra'ila. Idan aka daɗa zurfafawa kuma, masu zanga-zangan nan halin da suka fada a ciki da World Bank da IMF suna da hannu, kuma a America suke. Watakila nuna fushi ne da America, tunda an san ba sa ga maciji da Rasha. Wani dalilin, a Nijar da Mali da Burkina Faso da aka juyin mulki, yammacin duniya sun matsa musu lamba, sai suka nemo Rasha. To ba mamaki masu wannan zanga-zanga suna hasashen ƙila yammacin duniya su ɗaure wa gwamnati gindi, in ma sun juya musu baya to za su nemo Rasha. To sannan a ƙarshe ina tunanin saboda sun san cewa Tinubu kamar yaron yammacin duniya ne kuma.
kuma ya ɓata musu rai, don haka bari su ɓata wa iyayen gidansa rai.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa Jamilu Aliyu Charanchi ya ba wa gwamnatin shawarar ɗaukar matakan sauƙin rayuwa don rage wannan bore.
Rayuwar ta yi tsada da yawa. Duk inda ka ce wa mutum ya taho, abin da kake son ya yi zai aikata maka da shi. Manya-manyan wanda suka jagoranci irin wannan juyin hali na duniya, kamar irin in ka ɗauki su Che Guevara na Bolivia ko su Mao Zedong ko su irin su Askasta suna, duk sun yi amfani da dama da talauci wanda yake cin al'umma, suka zo suka riƙa ba su dan abin da za su ci. A baya bayan nan in ka kalli mayaƙan Boko Haram, sun yi amfani da same irin wannan damai. In ka kalli mayaka na Niger Delta, sun yi amfani da irin wannan pattern din. Insecurity da ya gallabe mutane a arewacin Najeriya, wa'annan mutanen ɗaya daga cikin pattern na recruitment ɗinsu shine suna amfani da talauci da al'umma suke cikin shi su jawo su su shiga cikin wannan sabga tasu, kuma za su iya samun abin kashewa.
Har ila yau, Dr. Sa'idu Duka ya nuna kyautatuwar gano masu ɗaukar nauyin tutocin maimakon dirar mikiya kan matasa.
Ina ga za a yi garaje in aka saurin fassara shi da cin amanar ƙasa. Ba lallai yaran nan sun ma san me cin amanar ƙasa ba, ba lallai sun san sakamakon abin da zai iya biyo baya ba. Kawai suna cikin fushi, saboda haka in wani ya zo kawai, kai ku zo ga tutar Rasha, ku zo mu zagi America, sai kawai su karɓa. A bincika, ba yaran da suke ɗaga tutar za a ba, su waye suke ɗinka musu tutar, me suke son su cimmawa.
Hakika dokar hana yawo a wasu daga jihohin da zanga-zanga ta shafa ta rage kaifin tunzurin, duk da matasa musamman a Abuja sun lashe takobin ci gaba har sai sun cika kwana 10.